A wannan rana ta Laraba 2 ga watan Fabrairun shekarar 2022, kotu ta ci gaba da sauraron ƙarar wanda ake zargi da kisan wata 'yar ƙaramar yarinya mai shekaru 5, Hanifa Abubakar, a nan Kano. An kai babban wanda ake zargi, Abdulmalik Tanko, wanda shine mai makarantar su marigayya Hanifa, tare da mutum uku gaban kotun majistiri a gidan Murtala da ke nan jihar Kano. A farko-farkon watan Janairu ne aka gano gawar Hanifa bayan sace ta da kuma hallaka ta ta hanyar bata maganin kashe bera a cikin shayi. Batun kisan yarinyar ya tayar da hankalin jama'a tare da ɗaukar hankali, hakan kuma ya sa biyo bayan gano gawarta da kuma cafke wanda ake zargi, manyan 'yan siyasa da masu madafin iko yin tururuwa zuwa ta'aziyya gidan su marigayya Hanifa, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagorar ɗarikar Kwankwasiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda bayan ta'aziyyar ya alkawarin bibiyar wannan shari'a don ganin an yankewa Abdulmalik Tanko da waɗanda suka haɗa baki wajen aikata wannan mummunar ta'asa hukunci daidai da abin da suka aikata. Haka zalika, minista kuma shehin malami Farfesa Ali Isa Pantami shi ma ya yi tattaki zuwa gidan su marigayya Hanifa don miƙa tashi ta'aziyar, inda ya taushi mahaifin Hanifa, Malam Abubakar, da ya karɓi kaddara ya kuma yi haƙuri bisa wannan jarabawa. Mahaifin Hanifa, Malam Abubakar, ya jagoranci minista Pantami zuwa cikin gidansa domin yi wa mahaifiyarta da sauran 'yan uwansa ta'aziyya. A ranar 24 ga watan Janairun shekarar 2022, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi alkawarin sanya hannu kan dokar kisa ga Tanko, wanda ake zargi da garkuwa da kashe Hanifa, idan har kotu ta yanke masa hukuncin kisa. Wannan na zuwa ne bayan hukuncin sauke lasisin makarantu masu zaman kansu da gwamnatin jihar Kano ta yi, jim kaɗan bayan gano gawar marigayya Hanifa, ta bakin kwamishinan ilimi na jihar Kano, domin dakatar da faruwan irin waɗannan barna a gaba.
Abin da muke nufi shine dukkan waɗannan makarantu masu zaman kansu da suke a faɗin jihar Kano sai sun sake sabunta takardarsu ta shaida ta mallaka, wato operational license ɗinsu, a halin yanzu, musamman saboda abubuwa da suke faruwa marasa daɗi, musamman a 'yan kwanakin nan. Da haka akwai kuma makarantu wanda gaba ɗaya ma ba su cika ka'idoji na su zama makarantu a faɗin jihar Kano ba masu zaman kansu, amma suna nan a lungu da saƙo da suke a wannan jiha tamu. Akan haka ne dole ne sai mun zo mun sake bibiyar yadda aka yi aka buɗe waɗannan makarantu, wanda duk ba su cancanta ba za mu soke su, za kuma mu rufe su, kuma sun ba za kuma mu sake ba su shaida ta lasisi na ci gaba da gudanar da karatu a waɗannan makarantu ba.
Matar tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau tana cikin jerin mutanen da suka kai ziyarar ta'aziyya gidan su marigayya Hanifa, ta kuma jaddada batun bin haƙƙin Hanifa tare da yin kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki gami da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da su zage dantse wajen ganin an ɗauki tsatsauran hukunci akan Abdulmalik Tanko da ake zargi da kisan Hanifa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dai shi ma ya aike da saƙon ta'aziyarsa ga iyalan Hanifa da gwamnatin jihar Kano da ma al'ummar Najeriya baki ɗaya. A ranar 28 ga watan Janairu ne kotu ta umarci rundunar 'yan sandan jihar Kano da su ci gaba da tsare Jamila Muhammad, wanda ake zargi da kisan Hanifa. Ana zargin Jamila mai shekaru 30 da haɗa baki wajen ɓoye yarinyar da mijinta Tanko ya sato da kuma makirci game da sace mutum game da kisan kai. A zaman kotun a ranar 28 ga watan Janairu, Jamila ta musanta rahoton farko wanda aka bayar na ta ɓoye Hanifa a gidanta. Daga ƙarshe kotu ta ɗage zaman sauraron shari'ar zuwa ranar Laraba 2 ga watan Fabrairun shekarar 2022. An kuma wayi gari dubban dubatar mutane sun yi dafifi a harabar kotun da ke gidan Murtala domin ganewa idan yadda shari'ar zai gudana. Bayan kotun ta zauna ne kuma kotun majistiri da ke namba 12 ta ɗage sauraron shari'ar Abdulmalik Tanko da wasu mutum uku da ake zargi da kashe yarinya Hanifa Abubakar zuwa ranar 9 ga watan Fabrairu, tare da sauya shari'ar zuwa babban kotun jiha bayan ta nuna cewar ba ta da hurumin ci gaba da sauraron wannan ƙara. Barista Aisha Muhammad, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kan wannan shari'a, ta bayyana wa wakilin Mukali Yusuf Makwarari yadda zaman kotun ya gudana.
An sa ranar yau ne don a sake ambaton wannan shari'a, kuma da muka zo mun gaya wa kotu cewa mun yi caji, mun musu caji, mun kai cajin High Court, kuma wanda shi Chief Judge ya yi directing charge din to High Court number 5 before Justice Usman Na Abba, saboda ita wannan kotun ba ta da hurumin sauraron waɗannan, saboda manyan laifuffuka ne aka caje su da ita, kuma wannan kotun ba ta da hurumin ta saurari ƙarar. Muna sa ran yanzu za mu tafi High Court ɗin mu samu mu ɗauki rana a wajen kotun da aka yi directing charge. Ana yi in ya ba mu rana Zai aika da remand warrant a kasu kotun a karanta musu tuhumar da ake yi, daga nan a ci gaba da sauraron ƙarar. Wannan shine abin da ya faru.
Daga cikin mahalarta kotun akwai ƙungiyoyi da ke rajin kare haƙƙin ɗan adam. Kabiru Yahaya Lawan Kabara shine shugaban ƙungiyar da ke rajin kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights da ke Kano.
Case ɗin an yi cin zarafi, musamman ƙanƙanta yarinya, kuma ga ta mace, sannan kuma ga yanayin da aka yi na wajen a kashe ta, musamman wajen zuba mata guba da kuma daddatsa namanta, wanda shi ya janyo mana cewa dole ne mu sa ido domin mu tabbatar da cewa an yi adalci a wannan shari'an. Kuma alhamdulillah, yau abu ya yi kyau, tunda dama can ba ma buƙatar ganin cewa an tafiya hawainiya a wannan shari'an.
Har yanzu dai al'ummar jihar Kano na cikin jimamin aika-aikar da aka yi wa Hanifa 'yar shekara 5 a duniya, tare da fatan kotu za ta yanke wa waɗanda ake zargi tsatsauran hukunci. Adamu Abdullahi, a labaran Rahama.